Barka da zuwa tashar Tsakar Gida.
Labarin da muka samu na cin zarafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da taɓa alfarmasa a matsayinmu na hukumar Hizba, wannan abu ya girgiza mu kuma ya tayar mana da hankali ƙwarai da gaske. Annabi alaihi salatu wassalamu, Allah maɗaukakin sarki ya ce duk mutumin da yake so ya haɗu da Allah lafiya, to kyakkyawan koyinsa ya zama Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Duk wani koyi mai kyau ya tabbata gari ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan Allah da kansa sai da ya rantsuwa ya ce fala, ya ce wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Allah ya rantsuwa cewa mu ba za ku taɓa samun cikakken imani ba har sai kun sanya manzon Allah ya zama shine mai hukunci a tsakaninku. In yi muku hukuncin kuma kada ku ji wani ɗarko karsashi a zuciyarku, sai kun miƙa wuya, miƙawa. Annabi alaihi salatu wasalam da kansa yake cewa la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min waladihi wa walidihi wan nas ajma'ina. Imanin ɗayan ku ba zai cika ba har sai ni manzon Allah sallallahu alaihi zama ni kuka fi so daga ƴaƴanku da iyayenku, kai da sauran ma musulmai da sauran mu'minai da sauran al'umma baki ɗaya. Da haka a taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a gari irin na jihar Kano, a taɓa alfarmarsa, to ba za mu yadda ba. Dama mu hukumar Hizba aikin mu amri bil ma'ruf nahyi anil munkar, mi umarni da kyakkyawa, mu hani ga mummuna. Akwai mummunan da yafi cewa ka taɓa alfarmar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? To wannan abin da ya faru mu a hizbance kuma a hukumance sannan a shar'ance ba mu yadda ba. Kuma muna nan muna ta ƙoƙarin aikin yadda za a yi, duk yadda za a yi sai mu fito da alfarmar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma za mu yi ƙoƙari mu daƙile abun ba zai sake faruwa ba. Muna sanar da al'umma cewa su kwantar da hankalinsu, ba shiru muka yi ba, muna haɗe da jami'an tsaro, muna ƙoƙari muna ta yin aiki. Kar al'umma su riƙa ganin cewa wai ko mun yi shiru. Kuma su waɗanda suka zo zanga-zangar lumana sun zo na masu wannan bayani cewa mu a hukumance a hizbance ba za mu yadda da irin wannan cin kashin, ba za mu yadda a taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, mu shiru. Kima da daraja ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta fi ƙarfin a yi masa haka. Dan haka muna nan muna bibbi, kuma da yawa daga cikin wanda suke da ruwa da tsaki a cikin wannan a yanzu haka suna hannun hukuma. Muna so mu sanar da al'umma da yawa daga cikin wanda suke da hannu a cikin wannan suna nan a hannun hukuma, tare da ayyuka da muke ta ƙarƙashin ƙasa mu a hukumance ta Hizba tamu. Don haka jama'a, wallahi tallahi mu ji tsoron Allah. Alfarmar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta fi ƙarfin haka. Ba bala'in da ba zai iya rugurguzo mana ya ruso na ba mutukar muna taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine na farko da Allah maɗaukin sarki yana cewa la ilaha illallah, kalmar in zaka shiga addinin musulunci ba farkon wanda zai biyo sai ce Muhammadu Rasulullah. A kowace irin tafiya, a kowane irin aiki, a kowane irin tsari, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shine Muhammadu Rasulullah. Sannan wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kufari ruhama bainahum, sifofin wanda suke kewaye da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Da haka muna sanar da al'umma jama'ar jihar Kano cewa kowa ya kwantar da hankalinsa, muna nan muna bibiya, kuma in Allah ya yarda makamancin irin wannan za mu yi ƙoƙari ba za mu taɓa yadda wato ainihin ya sake tasowa ko kuma a yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam irin wannan. Kuma da an ji irin wannan irin yadda ake yi din a sanar da Hizba. Wannan dama aikin mu ne jama'a, aikin nan da mu da ku muke yin sa lungu da sako, ba inda ba mu da wakilanmu yan Hizba. A sanar da ofisoshinmu, a sanar a nan kwata, a sanar a dukkanin inda saƙon zai zo mana, a ji me za mu iya yi. Muna fatan Allah maɗaukin sarki ya kare darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar yadda yayi. Allah maɗaukin sarki mu kuma ya ƙara mana kimsa mana soyayya, soyayya ta gaskiya. Allah maɗaukin sarki ya sa albarka.
Madadin hukumar Hizba, subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.